Ɗan dagajin tsohon ƙazami ya fara faɗa wannan maganar ba, shehunnansa ƙazamai wanda suka gabace shi ta fuskar wannan ƙazanta su suka fara faɗa. Ya ce Shehu Ibrahim ya faɗa, ba wanda ya fito ya ce ƙarya yake yi. Baitocin waƙa ya fito ya faɗa. Kuma kai da jinsa ka san ɗan me? Ɗan Tijjaniya ne, ɗan faira ne, ba mu muka faɗa ba, bare ka ce sharri muka yi muku, mu ƴan izala ne. Kuma ga abin a littafin ku. Zan sa mana wani ɗan kilif mu ji, in ya so kuma bayani sai ya biyo baya.
Ƙarshe Ibrahim da ya yi tafiya, ya yi tafiya, ya ce, wa wallahi la tulfi li Ahmadu saniyan, fa Ahmadu fardun jawharun lan yuqassama. Ya ce, ko ina ne ce na fasar da hadar kawo. Walau la tulfi layatan fa innahu la fasar da hadar kaunu iz kana mursala. Shi Ibrahim ce, walau lau ya rasu. Ka gane ko? Ai wannan ba wani abu. Shi Ibrahim ce, ya Rasulullah, ya annabi, wala guda ba dan kai ba, annabi ba, annabi ba dan kai ba. La tulfi, da ba a samu layalin wani abin aihuwa duniya, ba sama ba ƙasa ba wani abu aihuwa. Duk wani abu aihuwa da ba shi. Wala guda ba dan kai ba, annabi la tulfi layalin. La wallahi tallahi ba sarka halin gauni kai ne irin halitta. Idan manzo Allah shi ne irin halitta. In an ce halitta, wannan menene? Bi ba?
Halitta.
Kai ba?
Halitta.
Sama ga?
Halitta.
Ƙasa ba?
Halitta.
Sai shi ba?
Halitta.
Shi Ibrahim ce wallahi tallahi manzo Allah shi ne irin halitta. Idan za a yi shuka, ya me yake nema?
Iri.
To manzo Allah shi ne irin, shi gero ne, shi dawa ne, shi yakuwa ne, shi doya ne, shi mutum ne, shi aljani ne, shi dan iska ne, shi mutum ne, shi menene, shi na fasarar hazar yau.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina fatan kun ji abin da wannan tsinannen tsoho ya faɗa, Allah ya tsine masa. Da duk waɗanda suka faɗi wannan maganar yake hakaitowa, Allah ya tsine musu. Kai tsaye yana faɗa cewa Shehu Ibrahim ne ya faɗa, kuma ya jawo baiti, kuma sannan ya yi sharhi. Abinda a satin can muka faɗa wanda da yawa wasu ba su fahimta ba, yana daga cikin tsiyar da aka dasa wa al'umma a ce kowa ya faɗi abin da ya ga dama game da annabi. Mai Alburda ya ce, wansub ila zatihi ma shi'ita min ƙaramin, wansub ila zatihi ma shi'ita min izami. Wai duk abin da ka ga dama ka jingina wa zatin annabi na girmamawa, duk abin da ka ga dama ka jingina wa zatin annabi na karamci. Wanda wannan kuskure ne, buɗe ƙofar sharri ne. Kamata ya a ce ka jingina abin da ya tabbata, ba abin da ka ga dama ba. Wansub ila zatihi ma sabata min izamin, wansub ila zatihi ma sabata min ƙarami. Wannan shi ya dace, amma ba abin da ka ga dama ba. Domin daga wannan abin da ka ga damar, to mutane suka saki bakinsu a haƙƙin annabi, suke faɗar abin da suka ga dama. Yanzu dai kun ji misalan da wannan tsinannen tsoho yake faɗa, har da zagi. To wannan maganar, kada wani ɗan Tijjaniya ya zo ya muku ƙarya ya ce ba shehunnansa ne suka faɗa ba. Shi yasa tun da tsohon nan ya faɗa, kun ji wani malamin su ya fito ya yi magana? Wannan kilif ɗin yanzu ya yi wajen sati yana yawo. Abin da ya sa muka yi shiru ba mu ce komai ba, sai da muka yi bincike, tsohon ɗan wata jiha ce, ba ɗan Kano ba ne. An gaya mana wata jiha ce daga cikin jihohin arewacin Najeriya. Mu ba za mu ce a je a far masa ba, amma muna kira ga dukkan musulmi na jihar da yake su haɗa kai su kai shi ƙara kotu. Zagi ne ƙarar na rashin mutunci yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma wannan zagin da bakinsa ya ce Shehu Ibrahim ne ya faɗa. To ni kuma zan ƙara, Shehu Tijjani ma ya faɗa, gashi a Jawahirul Ma'ani, inda asalin maganar take. Idan ka ɗauki Jawahirul Ma'ani, bugun Darul Fikir, juz'i na 1, shafi na 60, fasali na 2, faslun fi fadli wurdihi, fasalin da yake magana akan falalar wurdinsa, ana nufin wurdin Shehu Tijjani. To a farkon paragraph ɗin Shehu Harazimi ya ce, wasa altuhu radiyallahu anhu an ma'ana salatil fatihi lima ugulika.
Na tambayi Shehu Tijjani game da ma'anar Salatul Fati lima ugulika. Da tafiya ta tafiya, sai ya zo sai yake cewa cikin amsoshin da Shehu Tijjani ya bashi, ya ce awwalu mawjudin awjadahu Allah ta'ala min hadratil ghaibi, farkon abu da Allah ya samar a duniya daga halarar gaibu, ma'ana daga babu, huwa ruhu sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, shine ran Annabi Muhammad. Ba shine abin da suke cewa Annabi shine irin kowace halitta? Ma'ana ya ce idan za ka yi shuka, me kake nema? Iri. To da haka suka ce wai Annabi shine irin kowace halitta. Duk wata halitta da kaga Allah ya yi, wai manzo Allah shine irinta, daga jikinsa ta fita. Shine har kalmar da ya faɗa mummuna, Allah ya isa. To shine ya ce thumma nasalallahu arwahal alami, daga nan ne Allah ya ci gaba da tsatsantar da rawukan halittu baki ɗaya. Sai ce min ruhihi sallallahu alaihi wasallam, duk daga ran Annabi. Sai ce war ruhu huna, abin da ake nufi da rai a nan, huwal kayfiyatu allati biha maddatul hayati fil ajsami, ita ce kaifiya, yanayin da da shi ne aka samu rayuwa a jikin jukkuna. Wa khuliqa min ruhihi sallallahu alaihi wasallam al ajsamun nuraniyya, kuma daga ran Annabi ne aka halicci jikin mala'iku, jukkuna masu haske. Sai ce kal mala'ikati, kamar mala'iku, wa man bahahum, da wanda yake kama da su. Sai ce wa ammal ajsamul kasifa zulmaniya, amma jukkuna masu kauri wanda suke da duhu, fa inna ma khuliqat minan nisbati saniya, su an halicce su ne ta ɓangare na biyu, wai na ran Annabi. Dan wasu sun ce wai ran Annabi yana da ɓangare biyu, ɓangaren haske da ɓangaren duhu. To ɓangaren hasken da shi wai aka halicci mala'iku da makamantansu. To ɓangaren duhun su kuma an halicci wasu halittar daban, su ma min ruhihi, na daga ran Annabi. Sai ce fa inna li ruhihi sallallahu alaihi wasallam, domin ran Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da nisbataini, bangarori biyu, afadahuma alal wujudi kullihi, wanda Allah wai ya kwararo shi zuwa ga halittu duka. Sai ce fa nisbatul ula, ɓangaren farko, nisbatul nuri, shine ɓangaren haske almahab, tsantsa. Sai ce wa minhu khuliqatil arwahu kulluha, daga nan ne aka halicci rawuka duka, wal ajsamun nuraniya, da jukkuna masu haske, allati la zulmata fiha, wanda babu duhu a cikin su, shine kamar mala'iku da ya faɗa a can. Sai ce wan nisbatu saniya, ɓangare na biyu wai na ran Annabi, min nisbati ruhihi sallallahu alaihi wasallama, daga ɓangaren ran Annabi sallallahu alaihi wasallama, nisbatu zulm zalami, ita ce ɓangaren duhu. Sai ce wa min hadhihi nisba, daga wannan ɓangare ne khuliqal ajsamu zulmaniya, aka halicci jukkuna wanda suke da duhu. Sai ce kashe yatsini, kamar shedanu. Shehu Tijjani shi ya fara faɗar wannan cewa daga jikin Annabi aka halicci shedan. Shi yasa a yau za su kalli manzo Allah su ce wal iyazu billah, shi ma shedan ne, ma'ana wai daga jikinsa shedan ya fita, kamar yadda wannan ya karɓi kalmar zagi ya jingina ta zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To da haka ba wannan dan dagajin tsohon kazami ya fara faɗar wannan maganar ba, shehunnansa kazamai wanda suka gabace shi ta fuskar wannan kazanta su suka fara faɗa. Ya ce Shehu Ibrahim ya faɗa, ba wanda ya fito ya ce ƙarya yake yi, baitocin waƙa ya fito ya faɗa. Kuma kai da jinsa ka san ɗan me, ɗan Tijjaniya ne, ɗan faira ne. Ba mu muka faɗa ba, bare ka ce shari muka yi muku, mu ƴan Izala ne. Kuma ga abin a littafin ku. Sai ce wasairul ajsamil kafifa, haka sauran jukkuna masu kauri, wal jahim, Shehu Tijjani ya ce har wutar jahannama ma, wa darakatiha, da matakanta, duk daga jikin Annabi aka halice su. Yace kama annal jannata, wai kama yadda aljanna, wa jami'a darajatiha, da dukkan hauhawarta, khuliqat min nisbatin nuraniya, ita ma an halicce ta ne daga ɓangaren jikin Annabi amma na hasken. Sai ce fa hadhihi nisbatul alami kullihi ila ruhihi sallallahu alaihi wasallam. Wannan
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك رسولك نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. A takaitaccen bayani ne mai taken Lawan Triumph, ba irin ka sinanne la'ananne marar albarka, ba irin ba kai ba ne za ka soma bakinka a cikin wannan kadiyar. Ɗan zani anguwa, ba irin ka ba ne, baka isa ba. Kuma mun yi shiru ne dama mu ga ɗan iskan da zai tunkaro wannan magana. Kusan kuma mu ba irinku ba ne, ba irinku ba ne.
Kuma da a ce ka saya a iya shi wanda ya yi barna a ni'ima, ba za mu taba malamanka ba. Shi yasa muna tafiya ne akan kadabin fa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi, wala in sabartum fa huwa khairul. To muna nan fa in aqabtum bihi. Da kai mutumin kirki ne, sai ka sai a iya shi wannan tsohon da ya yi tabargaza. Amma ka sallake jallayi, ka taba shi Ibrahim, ka taba, to ka saurara. Mu kuma daga gare mu mun ji daga gare ka, kai kuma ka saurara. Kai dan iskan sinanne, in ka isa maka furta maganan cewa wani ya ci mutuncin manzon Allah, sinanne la'ananne, ko kana tsammani mun manta? Kazzin ka yana nan sabo dal, sabo dal. Amma bari mun baka amsala kafin nan mu dawo kan kes naka. Kes ɗinka kar ka ɗauka an manta, ko ka ɗauka wannan zaka zo ku yi kunan baki da shi. A'a, kuma a nan ne mu za mu nuna maka mu Muhammadawa ne, mu Muhammadawa ne. Ba aiko mana wani ba, ba wani mutumin da zai taba janabin Annabi mu saurara masa kaf duniyan nan, babu shi. Da Allah ya tashi yin magana, kuli in kana aba'ukum, Allah ya ce ku ne kuke addini saboda kungiyanci da nasabanci da ta'asubanci. Mu addini muna yi ne dan Allah, fillahi billahi ilallahi. Shi yasa a cikinmu ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba sun taba janabin manzon Allah, mun ci aje a hukunta su. Da mu aka yi yaƙin aka hukunta su. Amma naku ba ƙwaya ɗaya da kuka yadda a hukunta shi. Kai ma yanzu duk guje-gujen da kake yi saboda baka so a yi hukunci ne don ubanka, har ka je ka kai kotu kara kar a kama ka, ka kai 'yan sanda da waye-waye da DSS su kar su kama ka. Kai za ka fito ka gaya mana ko ka manta? Mu manta ne? Ba mu manta ba, yaro. Saboda haka ka ce Shehu Ibrahim ya faɗa, Shehu Ibrahim bai faɗi haka ba. Ga baitin, ina ka fito ka fassara baitin inda Shehu Ibrahim ya faɗi mummunan kalman da shi wannan tsohon ya faɗa. Ga Shehu Ibrahim abin da ya faɗa.
فلولا لا تلبي ليادا فإنه لبزرات هذا الكون إذ كان مرسلا، ولولاه لا أرضى حياتي بلهزة، فخي بغير المصطفى البدر أخملا.
Ga zancen yadda yake: falaulahu, ba dan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba, la tulfi layadan, da baka samu wani abin haifuwa ba, da ma'ana baka samu wani halitta ba. Saboda me? Fa innahu, shi shugaban halitta Muhammadu Rasulullah sallam, la bazratu hazal kauni, wallahi shine irin wannan kasantattu. Muna wannan akida. Fa awwalu khalqillahi nuru Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Farkon abin halittan Annabi, farkon halittan Ubangiji ne hasken Annabi Muhammadu. Kuma a gaba kayi challenge ma babu nassin aya, akwai nassin Qur'ani ya tabbatar cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam haske ne shi. Manzon Allah haske ne, haske ne. Sannan kuma Allah ya halicci wannan halittu saboda Annabi Muhammadu sallallahu. An tattauna wannan kadiyar tuntuni. Yanzu kawai ka je ka samu wannan Albayanul Qawim litashihi ba'd al-mafahim, ka je ka duba, gashi nan. Wannan malamin ya zama muftin Misra, ya zama muftin Misra. Gashi nan a farkon magana abin da ya ce: hal ibaratu laula sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ma khalaqa Allahu al-halqa sahihatul ma'ana? Gashi nan farko abin da ya kawo kenan. Na biyu shine kaga abin da ma ya kawo na tabbatar da wannan: wasakhara lakum ma fi samawati wa ma fil ardi jami'an minhu inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkaruna. Allah ya ce ya hore mana duk wani abin da yake sammai da kasai, jami'an, gaba ɗayan su, minhu, daga gare shi. Kuma a wata ayan: huwa allazi halaka lakum ma fil ardi jami'an. Saboda haka gashi nan kuma tabbacin cewa shi a shafi na 8, babi na 2: hal nabi sallallahu alaihi wasallam nurun am huwa basharun misluna kama akhbar alquran? Wannan shine magana ta biyu. Aljawabu: annabi sallallahu alaihi wasallam nurun, haza sahihun.
Manzon Allah haske ne. Yace wannan zance ingantacce ne. Qala ta'ala: ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kaseeran mimma kuntum tukhfuna min alkitabi wa ya'fu an kasir, qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Allah ya tabbatar cewa Annabi Muhammadu haske ne. Wa qala ta'ala: wada'iyan ila Allahi bi iznihi wa sirajan muniran. Allah ya ambaci manzon Allah da cewa sirajan muniran. Kuma bayan haka, fa huwa sallallahu alaihi wasallam nurun wa munirun, wala shay'a fi an taqula inna sayyidina Muhammad sallallahu kana nuran, qalama anna Allah azza wa jalla kad wasafahu bizalika. Allah da kansa ne ya siffanta manzon Allah da shi haske ne, shi haske ne. Kuma sahabban manzon Allah sun siffanta manzon Allah shi haske ne. Wasunsu suka ce kalkamar, manzon Allah fuskarsa kamar farin wata yake. Wasu suka ce kashamsu, kamar rana. Anas yana cewa lamma kadima Rasul sallallahu al-madinata aba'a minha kulla shay'in. Lokacin da manzon Allah ya shiga birnin Madina, sai da ya haska duk wani abu, duk wani abu sai da annabi hasken manzon Allah ya haska shi. Falamma mata, lokacin da ya yi wafati, azlama minha kullu shay, saboda kasan hasken daga Annabi Muhammadu ne, komai ya zama baki kirin a Madina, inji Anas dan Maliku. Hadisi yana nan, hadisi yana nan. Nana Aisha tana cewa da daddare tana ɗinke riganta, sai gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo ɗakin. Yana shiga, alluran da take ɗinki sai ya faɗi, sai kuma fitilan da take ɗinki ita ma ya mutu. Fitila ya mutu, sai alluran ya faɗi, sai ga manzon Allah ya shigo. Manzon Allah yana shiga, ce daga hasken manzon Allah sai ta ɗauki allura a cikin duhun ɗaki. To saboda haka abin da muka yi itikadi da shi ba wanda ya isa canja. Mun yadda manzon Allah haske ne, kuma daga hasken manzon Allah ne Allah ya halicci komai. Daga hasken manzon Allah ne Allah ya halicci komai. Hadisi yana nan: awwalu ma khalaqa Allahu nuru nabiyyika ya Jabir. Farkon abin da Allah ya halitta shine hasken Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga hasken Annabi Muhammadu ne Allah ya halicci kalamu, Allah ya halicci lauhu, Allah ya halicci al'arshi, Allah ya halicci kurshu, Allah ya ci sammai, kasai, duk wani halitta daga wannan hasken ne. Shi yasa Shehu Ibrahim ya ce: labazratu hazal kauni iz kana mursala falaulahu. A wani guri ma Shehu Ibrahim na cewa lahu khuttata laulaka. Manzo Allah yana da darajoji guda biyu. Shine makami na farko, shine makami na laulaka, ba dan kai ba ya Rasulullahi da ba a halicci Adamu ba, ba dan kai ba ya Rasulullahi ba da ba a halicci aljanna ba. Laulahu, ba dan kai fa ya Rasulullahi da ba a halicci wuta ba, ba a halicci sammai da kasai ba. Yana da wannan din. Kuma Allah da bakinsa ya gaya wa Adamu: laulahu ma halaktuka. Hadisi yana nan na tubansa da Adamu ya ce, Allah ka gafarta min ɗan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Abinda Allah ya gaya wa manzan Allah shine laulahu ma halaktuka, ba dan Annabi Muhammadu ba Adamu da ban halicce ka ba. Hadisi ne yana nan, hadisi ne yana nan, hadisi ne yana nan. Saboda haka idan kuma kana gani kwangi, a fito mana, a fito mana. Wannan shine itikadinmu na cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam haske ne, kuma daga haskensa ne Allah ya halicci duk halitta. Wannan itikadinmu ne wannan. Saboda haka shi ne Shehu cewa falaulahu, ba dan manzon Allah ba, la tulfi layadin, da baka samu wani abin haihuwa ba. Fa innahu, sani cewa shi labazratu hazal kauni, shine iri na wannan kaunu. Alkaunu kullu ma si wallahi, kamar ka ce alam ne, duk wani kasantacce, sama, kasa, ɗan adam, aljanu, mala'iku, dukka daga hasken Annabi Muhammadu.
ولولاه لأرضى خياتي بلازة فخي بغير المصطفى بدر أخملا.
Yace labazratu hazal kauni shine iri na wannan kasantattu, iz kana mursalan, a yayin da ya kasance shi abin aikowa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Fa awwalu tilka rusuli jaa akhira.
Shine farkon wannan manzanni kuma shine wanda ya zo a ƙarshe. Kuma fa awwalu khalqillahi, farkon halittar Ubangiji, nuru Muhammadin, shine hasken Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai Shehu Ibrahim ke cewa walaulahu, ba dan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba, la arda hayati, da ban yadda da rayuwata ba. Kaji abin da Shehu Ibrahim ya ce, walaulahu, ba dan shugaban halitta Annabi Muhammadu ba, la arda hayati, da ban yadda da rayuwata ba, bila hazalin, gwargwado da kiftawar ido. Fa hayyun bi ghairil Mustafa, rayuwa ba tare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam zababbe albadri. Kaga a nan ma an siffata shi da a farin wata, albadri, farin wata, uhmilan, ba ta da kyau. Rayuwa a ce ba manzan Allah, a wannan rayuwar ya shashsha ce, wannan rayuwar batacciya ce, rayuwa ce marar amfani, marar albarka. Kaga abin da shehi ya faɗa kenan. Amma a cikin wannan kalamu babu mummunan kalman da shi wancan tsofan ya faɗa. Har ka je ka zagi Shehu Ibrahim, ni ma zan ciccibo ubanka in ci ubansa yanzu. Saboda haka shi yasa yadda ka yi haka za mu yi maka, yadda ka yi haka za mu yi maka. Ba abin da ya shafi Shehu Ibrahim a cikin wannan kes. Shehu Ibrahim ga iya abin da ya faɗa: falaulahu la tulfi layadan fa innahu labazratu hazal kauni iz kana mursala. Abin da iya Shehu Ibrahim ya faɗa kenan. Ina ne inda wancan mutumin maganan da ya faɗa a cikin maganansa? Babu shi. Kuma ka je ka ɗauko masu fassarar diwani da duk duniya, waye ya zo ya fassara wannan, ya faɗi wannan mummunan kalman da shi wannan tsohon ya faɗa? Babu shi. Dakata ka ji. Mu duk sufancin mutum, mun girma a gaban sufin da ba ma kwatanta shi da wani sufi a karnin nan. Ma'ana mun tashi ne a cikin renon Maulana Sheikh Ahmad Abul Fati. Sheikh Ahmad Abul Fati da ya zo fassarar Suratul Kahfi, da yake cewa a kisar Annabi Musa da Hadir, amma safinatu fakanan li masakina ya'maluna fil bahri fa aradtu an aiba wa mal gulamu fa aradtu an aibaha. Kaga sai shey da aka zo maganan yaro sai ya ce fa'aradna an yi baddila kuma rabbuhuma khairan minhu zakatan wa aqrabu ruhuma. Da aka zo wajen girma da wanda a girmar da yaro, sai Hadir ya ce fa'arada rabbuka an yabluga ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbi wa ma fa'altuhu an amri zalika tawilu ma lam tastin alayhi sabra. Sai shey ya ce to ku zo ku duba ku gani. Sai shi ya ce to ku duba ku gani. Ya ce wannan shine sufanci. Duk sufancinka baka kai Maulana Sheikh Ahmad Abdul Fati ba, duk sufancinka baka kai Hadir ba. Ya ce da aka zo wajen aibantawa Hadir, sai ya jingina wa kansa aibi din. Sai ya ce fa'arattu an aibaha, sai na so in aibanta kwale-kwalen. Sai kaga bai jingina wa Allah ba. Duk da Allah ya ce fa daga ƙarshe ya ce me? Ya ce wa ma fa'altuhu an amri. Ma'ana Allah ne ya sa shi yayi hakan, amma duk da haka sai ya zabi abin da ya dace ya dangana wa Allah, abin da bai dace ba sai ya dangana wa kansa. Da wajen muzantawa, wajen batawa, sai ce fa'arattu an aibaha. Wajen a nema ya za a yi wa a canja wa wayan nan iyayen ɗansu da aka kashe, sai ya yi musharaka da Ubangiji, fa'aradina, sai muka so an yi baddilahuma rabbuhuma khairan minhu zakatan wa aqrabu ruhuma. Da aka zo abin da yake wannan shi Allah shine kadai wanda ya isa yayi, sai ya ce fa'arada rabbuka an yabluga ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbi. Sai ya ce wa ma fa'altuhu ana. Ya ce kaga yanzu wannan, ya ce wannan shine duk wani sufanci daga nan ya taso. Kaji Hadir da ya tashi danganawa Ubangiji, bai dangana masa ɓatanci ba. Saboda babu wani sufi da zai ɗauko kalman da bai dace ba ya jingina wa Allah ko ya jingina wa manzon Allah mu saurare shi. Wannan ba a yi shi ba, mu ba irin ku ba ne.
Wannan Maulan Mushi Ahmad Abul Fatahi shi ya gaya mana a fassarar Suratul Kahfi. A wannan wajen batawa Hadir sai ya jingina wa kansa, ya ce fa'arattu an aibaha. Wajen a nemi a canjawa iyayen yaron da aka sai, ya ce fa'aradna an yubaddilahuma rabbuhuma khairan minhu zakatan wa aqrabu ruhuma. Wajen girmar da yaro da kuma bayyana musu, sai ya ce fa'arada rabbuka an yabluga ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbi. Duk sufin da bai tafi akan wannan kadamin ba, mu ba ma tare da shi, ba ma tare da shi ba. Kuma ba koyarwar sufanci ba ne kai wa shugaban halitta rashin ɗa'a, kai wa Ubangiji rashin ɗa'a ba. Wannan ba koyarwar sufanci ba ne. Amma da ya zo sai ya saya a iya fassarar da Maulana Shehu Ibrahim ya yi, shi ne falaulahu la tulfi layadan. Muna kan wannan magana, ba dan manzan Allah ba da ba a samu wani abin halitta ba. Fa innahu, saboda shi shugaban halitta, labazratu hazal kauni, shine iri na wannan kasantattu. Duk wani halitta asalinsa daga hasken Annabi Muhammad ne. Muna kan wannan akida, muna kan wannan akida. Labazratu hazal kauni, wallahi shi shugaban halitta shine iri na wannan kasantattu. Iz kana mursalan, a yayin da ya kasance abun aikowa, shine manzo. Sai shi ya sake cewa falaulahu, ba dan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi la arda hayati bi lahazati, ban yadda da wannan rayuwan ta kyaftawar ido ba. Fa hayyun rayuwa bi gairil Mustafa, ba tare da Annabi Muhammadu Mustafa abin zaɓi, albadr wanda yake shi da farin wata. Ukumilan ya ce wannan harka ce ta banza, ba ta da amfani, ba ta da amfani. Kai ma ina baka shawara ka rabu da wannan, ba ta da amfani. To wannan shine iya abin da Shehu Ibrahim ya faɗa. Abin da ya karo daga aljihunsa ya karo, bai shafi Shehu Ibrahim ba, bai shafi Shehu Tijjani ba, bai shafi Tijjanawa ba, bai shafi Tijjanawa ba, bai shafi ɗarika ba ma. Saboda wannan babu wata su adabu da za a zo a jingina wa ɗarika. Shehu Ibrahim ya cewa fal adabu adabu ya zo salim fa innahu babu li kulli salim. Saboda haka duk mutumin da ya yi wa shugaban halitta rashin ɗa'a, to wannan mu muna nan akan cewa a hukunta shi. Mu ba irin ku ba ne da shugaban kuma Balalo kaf da ka fito kai wa manzon Allah rashin kunya, ya ce yana bayan. Saboda haka abin da Shehu Tijjani ya faɗa muna kai, abin da Shehu Ibrahim ya faɗa muna kai, kuma duniya tana kai. Gashi nan na ɗauko maka, a ce Allah ya ba dan manzon Allah ba, Allah saboda albarkacin manzon Allah ne. Allah ga su nan malamai sun yi maganarsa. Manzon Allah haske ne, ka gane ko? To saboda haka yanzu wannan bayani ga ta nan na karanta maka kaɗan. In kana so ka je gashi nan Albayanul Qawim, ka je ka duba, yana nan. To a gurguje za mu dawo kanka. Amma kafin mu dawo kanka, bari in ciccibo ɗan iska Ibnu Taymiyya, sinanne la'ananne marar albarka, wanda aka ci mutuncin Ubangiji, aka ci mutuncin manzon Allah a kansa. Kuma kai yadda ka ɗauko Jawahirul Ma'ani, ni ma bari in ɗauko Al'ukudu. Ga sinannu a nan, ga la'anannu marasa albarka, ga sunan a nan. Yadda ka ɗauko, tun da ka ɗauko kana karantawa, sha sa idan muka tabo za mu ɗauko shi. Ga shi nan, ga Al'ukudu. Allah ya tsine wa Ibnu Abdulhadi da wanda ya rubuta min, wanda ya rubuta kasidan, da shi Ibnu Abdulhadi da ya rubuta shi a cikin littafinsa, da Ibnu Taymiyya da a kansa aka ci mutuncin maza, duk Allah ya tsine musu albarka. Sinannun ga suna a nan. Gashi nan ya ce lisiwahu. Kuma ni da kai a Ishai FM mun yi magana akan wannan baitin. Kai da kanka kace kafiri ne wanda ya faɗi wannan magana. To kaga Ibnu Abdul Hadi kafiri ne, shi wanda ya rubuta kasidan kafiri ne, Ibnu Taymiyan da aka yi magana a kansa shi ma kafiri ne. Gashi nan, laula lisiwahu tashqiqul juyubi, innama lisiwaku tashqiqul juyubi wa innama shaqqul juyubi alaihi mimma yalzamu. Manzon Allah ya ce ba ni ba mutumin da ya kyakkece riga ya yi ifu saboda an yi masa mutuwa. Manzon Allah ya ce ba ni ba shi. Ga almajiran Ibnu Taymiyya abin da suka ce.
Suka ce lisiwahu, suka ce su sun yadda su yi baram-baram da manzan Allah, sun yadda ba ruwansu su rabu da manzan Allah. Wannan hadisin suka ce ba za su yi amfani da shi ba, sai dai a kai can wani guri, lisiwahu, a kai can wani ya yi amfani da shi. Amma su yaya za a yi Ibnu Taimiyya ya mutu ba za su yi ihu, su yi kururuwa, su kyakkyace riga ba? Suka ce lisiwahu, wannan hadisi a mayar masa. Suka mayar wa manzan Allah hadisinsa. Suka ce sai sun yadda su yi baram-baram da manzan Allah akan waye? Akan Ibnu Taymiyya, wani ɗan iska sinan ne la'ani ne wai shi Ibnu Taymiyya. Aka mayar wa manzan Allah hadisinsa. Lisiwahu tashqiqul juyubi, kyakkyace riga, a'a, wannan hadisin fa kwata-kwata suka ce sun yi bol da shi, sai dai a kai can wani su yi amfani da shi. Amma su almajiran Ibnu Taymiyya ba za su yi amfani da wannan hadisi ba, sun yadda su yi baram-baram da manzon Allah. Wa inna ma shaqqul juyubi, sani cewa kyakkece riga alaihi akan mutuwar Ibnu Taymiyya, mimma yalzamu, ai wannan wajibi ne, dole ne Ibnu Taymiyya ya mutu su kyakkece riga su yi ihu, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yadda ko bai yadda ba, ba ruwansu suka ce. Gashi nan baitin yana nan a shafin na 316. A ina? A Uqudu Durriyu. Suka nasabta wa Ubangiji zalunci. Nazalat ala ahli al-maqabiri rahmatan wa ankastahum min az-zulmati zulmi waz-zama. Nazalta ala ahli al-maqabiri, ya Ibnu Taymiyya, ka sauko wa ma'abota kaburruka rahamatan, ka zo musu da rahama. Nazalta, ka saukowa, ka sauka ma mahabotan kaburruka rahama. Ma'ana Ibnu Taymiyya rahama ne ga wanda aka binne su a makabarta, wanda suka zo suka makwabce shi. Saboda me? Wa ankastahum mina zulmati zulmi, ka zo ka samo su daga zaluncin zalunci. Ma'ana Allah yana zaluntar mutane cikin kaburruka, Ibnu Taymiyya ya zo ya samo su. Wa yake zalunci a cikin kabari? Wa yake azabtarwa a cikin kabari? Ubangiji ne. Sai ka ji ba, wa ankastahum min zulmati zulmi wazzama, ka zo ka samo su cikin duhun zalunci, wazzama da kishi. Allah yana zaluntan bayi a cikin kaburruka. Ibnu Taymiyya ya zo ya kwato su. Waye yake magana nan? Wani sinanne la'ananne ɗan iska marar albarka. Wa ya rubuta? Almajirin Ibnu Taymiyya, Ibnu Abdulhadi. Akan wa aka ci mutuncin Ubangiji? Akan wani sinanne la'ananne ɗan iska wai shi Ibnu Taymiyya. A kansa, a kansa. Malam, kar ka ji zafi na, ka je ka saurari abin da ya gaya wa Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim. Ibnu Taymiyya bai kai takalman Shehu Ibrahim ba, wanda duniya sun tabbatar mashi kafiri ne, ɗan iska ne, tantiri. Alkalma sun kai dubbai wanda aka yi rubutu akan Ibnu Taymiyya. Amma in baka taba mu ba, mu ba za mu yi magana ba. Saboda haka ya rige shi nashi. Amma in ka taba namu, za mu ɗauko shi mai filla filla da ɗan iska. Mu je zuwa. Suka ce kana fi rutubacin nabiyina fa'alam haka za a habaran nabiyyu Tuhami. Ibnu Taymiyya yana cikin darajojin annabawa. Kana fi rutubacin nabi'ina, ya kasance a cikin darajojin annabawa. Ma'ana Ibnu Taymiyya shi ma annabi ne. Ba ma nan ne mummunan kalman ba. Fa'alam, kai sani, haka za a habaran nabiyyu Tuhami, haka wai annabi ya faɗa, Ibnu Taymiyya shi ma annabi ne. Wannan fa gashi nan a cikin Al'ukudu. Wanda yake da wanda akidar ɗan iska ya fita, ya isa ya fito ya taɓa Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim? Ya isa? Waye ubansa? In iska sinannu marar albarka. Mu dawo. Suka zo suka sake cewa, suka zo suka sake cin mutuncin manzon Allah. Suka ce Ibnu Taymiyya ya wahidan lastu astasni bihi ahadan min al-anami wala abki wala azaru. Ya aliman bi nuqulil fiqh ajma'iha a anta tahfazu zallatu kama zakaru. Ya wahidan, ya makaɗaici, lastu astasni bihi ahadan min al-anami, ban cire kowa ba suka ce, ba su cire kowa ba, min al-anami suka ce.
Minal anami, a cikin talikai ba su cire kowa ba, ba su rage kowa ba. Duk wanda ya zaka fada a duniya, Ibnu Taymiyya ya fi shi. Aka ce kai haƙuri mana, akwai annabawa 124,000, akwai manzanni 313, akwai ulul azumi. Ya ce wala abuki, ban bar kowa ba. Duk wanda zaka fada, ya ce na san su, Ibnu Taymiyya ya fi su. Wala azaru, ya ce bai bar kowa ba. Suka ce a anta tafazu zallatu kama zakaru. Ibnu Taymiyya, kai ne zaka yi laifi? Ai kai ma'asumi ne. Wasu wawaye ne suke ce maka kai kana laifi. Ibnu Taymiyya suka ce ba sa laifi. To dawo kai sinan ne dan tramol, ga naka kai kuma ka ɗauka an manta ne? A ban manta ba. Mu mun yadda a je a ɗauko wannan tsohon duk inda yake, a kawo shi magarin Kano, a haɗa ku ku je kotu a hukunta su tare. Mu mun yadda a je a nemo duk inda tsohon nan yake, a kama shi, a zo da shi Kano, kai da shi duka ku je gaban kotu, kotu ta yi hukunci da ya dace da kowane ɗaya daga cikin dukkan mu. Mun yadda a kai ko a yi muku shari'a ya tabbatar, kowa ya tabbatar masa da hukuncinsa. Kuna zamani mu irin ku ne? Mu ba irin ku ba ne, sinannu la'anannu wanda kuke zaɓen ƙungiyar ku akan annabi, kuke zabar akidar ku akan ku bar annabi. Mu ba irin wannan ba ne, mu ba irin wannan ba ne. Duk wanda ya ci mutunci mazala, a ji a taba shi. To ga abin da ka gaya shugaban halitta.
Wa qala subhanahu, Allah mai girma da buwaya ya ce kullu shay'in halikun illa wajha. Kowane abu da ka sani zai halaka in banda fuskar Allah, ma'ana in banda zatin Allah subhanahu wataala. Ko a ce halaka, ko a ce mata, ko a ce fan ya ƙare, duk ɗaya ne. An gane ko? Mun sha faɗar wannan. A gargajiyar Bahaushe, kalmar mutuwa ta ne masa nauyin ya faɗe ta ga manyan mutane. Ba zai ce annabi ya mutu ba, sai dai ce annabi ya faku. To amma a Larabci, da ka ce ya mutu, da ka ce ya yi wafati, da ka ce ya halaka, duk ɗaya ne. Ana iya cewa annabi ya halaka, ana nufin ya mutu.
Kun ji ko?
Ana nufin ransa ya bar gangan jikinsa. Ana iya cewa annabi ya yi wafati, duk ma'anar ɗaya. Ce annabi ya mutu ba, sai dai ce annabi ya faku. To amma a Larabci, da ka ce ya mutu, da ka ce ya yi wafati, da ka ce ya halaka, duk ɗaya ne.
Ku ji, ku ji.
Ana iya cewa annabi ya halaka, ana nufin ya mutu.
Raji'un.
Ana nufin ransa ya bar gangan, sai dai ce annabi ya faku.
Wannan iskan wai shi zai fito yayi magana akan wani.
To amma a Larabci, Da ka ce ya mutu, da ka ce ya yi wafati, da ka ce ya halaka, duk ɗaya ne.
Ku ji abin da zai ce.
Ana iya cewa annabi ya halaka, ana nufin ya
Inna lillahi wa inna raji'un. Ku ji fa, wai ana iya cewa, ka duba, wato da ya ce ma a gargajiyan Bahaushe ba sa iya gaya wa manyan mutane kalman ya mutu. Wato manyan mutane a wajensa ba shi da abokin gwaji sai shugaban halitta. Bai gwada da ubansa ba, bai gwada da uwarsa ba, bai yi kwatance da ubansa ba, bai yi kwatance da uwarsa ba, bai yi kwatance da Ibnu Taymiyya ba, bai yi kwatance da Ibnu Abdulhadi ba, bai yi kwatance da Albani ba, bai yi kwatance da Jafar ba, bai yi kwatance da Albani Zaria ba, sai yake kwatance da manzon Allah. Akwai renin da ya wuce wannan? Za a iya a ce ya kama shugaban sunan shugaban halitta, ya ce za a iya a ce annabi sai ya kama sunan halaka. Kai da kacewa shugaban halitta ya halaka, ba nan ne ba fa. Idan ka je gaba, abin da zai cewa, ya ce to daga wannan ne ma yake murtan malaman makaranta a koya wa yara su gaya wa manzon Allah cewa ya halaka. Dan saboda shi dan sinanne ne, dan zani shege, dan iska. Kai da kake da wannan kashin a gindi, ka fito kana maganan wani sinanne la'ananne. Mu an gaya maka irin ku ne? Mu an gaya maka irin ku ne? Kuma bari in gaya maka ji, babu wani mahalukin cin mutunci ko wani zagi sai an fara tabbatar da naka. Wallahi tallahi sai an fara tabbatar da naka. In an tabbatar da naka, kowaye aje a kama shi. In dai kotu ta tabbatar cewa ya ci mutunci sa, to aje a yi masa hukunci. Mu ba ruwanmu da ba kowa. Shi yasa na kawo maka da abin da Allah ya ce, kuli in kana aba'ukum, ko ubanmu ne ya ci mutuncin manzon Allah, aje a kashe shi. Billahi la ilaha illa ba. Wannan mu shine akidar mu.
Mu ba irin ku ba ne, sinannu la'anannu marar albarka, wanda kun zabi kungiyanci. Ku duba abun kunyan da Balalau ya faɗa, cewa duk abin da ka faɗa, ka dubi mummunan kalmar da ka faɗa, ya ce Balalau ya ce dukkan ku Ahlus Sunna kuna kan wannan. Mu ba irin wannan ba ne, mu ba irin wannan ba ne. Duk wanda ya ci mutuncin manzala, ko waye ne, a ji a shari'a ta yi aiki a kansa, ko waye, ko waye. Shi yasa Allah ya fara da ubanninmu, ya ce kuli in kana aba'ukum ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi, sai Allah ya ce fatarabbasu hatta ya ce Allah bi amri. Saboda haka mu ba ma cikin waɗannan irin tunanin, ba ma ciki. Bari mu je kalmar na biyu. Sinanne la'ananne, wai kai kake da bakin magana ka ce wai an ci mutuncin manzo Allah? Eh? Kai ka isa? To ga maganan ka.
Amma ai an haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli, an haife shi ne da kaza. To yanzu ka je ka gani, ƴaƴan tumakai ma ana haifar su da kwalli. Wallahi. Ka tambayi likitoci, unguwar ma asibiti, in dai tattarewar gaban ɗa namiji ne wanda shi ake cewa kaciya, ka je ka ga ƴaƴan arna ma ana haifar su da wannan.
Iska ba wai kai ka so ma mutane ba. Inna lillahi wa inna raji'un.
Ya za a yi wannan ya zama karama?
Ka dubi fa ɗan iska irinka, wai har kana da bakin magana? Sinanne la'ananne marar albarka, kai kana da bakin magana? Sinanne ɗan zani anguwa, ka isa ka fito kai magana a ƙasar nan ka ce wai wani ya taba mutunci manzon Allah? Naka me bambanci naka da nasa? Eh, ka kwatanta manzon Allah da arna, ka kwatanta manzon Allah da dabbobi, ka ce a gaya masa ya halaka, kuma kai ka gaya masa ya halaka, kuma kana neman mutane masu koyi gaya wa manzon Allah ya halaka. Gashi nan duk bidiyoyin nasa. Ka ce manzon Allah akwai kwarkwata a kansa. Kai kake da bakin da zaka fito kai magana, sinan ne la'anan ne? Eh, malam, ku gane fa, su raina manzon Allah a wajen su ba wani abu ba ne. Allah ya sa bidiyon wani tsohon Balarabe dan iska, ku ji abin da ya faɗa akan Ibnu Taymiyya. Ku ji abin da ya faɗa akan Ibnu Taymiyya. Ya ce manzon Allah zai yi kuskure, amma Ibnu Taymiyya ba zai yi kuskure ba. Wannan mutum wai wani ɗan izala ne zai fito ya gaya mana wata magana a kasan nan? Babu shi, babu shi. Ba wanda ya isa ya gaya mana.
Tijjaniya ba za ta sa ido tana kallo a ce wani ya ce Komai rashin adalcinka, komai iya. So saboda haka sai al'umma musulmi ba za mu sa ido mu ga waɗansu ƙungiyoyi suna ne Allah madaukakin sarki.
Yan uwa, kar mu ci lokaci. Dama na nemi bidiyon da wani tsohon ɗan iska da yake cewa shugaban halitta ma zai yi kuskure, amma Ibnu Taimiyya ba zai yi kuskure ba. Wannan bidiyon na sha sa shi a karatuttuka, in muka samu lokaci za mu sa, dan ban gani ba. To saboda haka a taƙaice dai abin da muke faɗa a nan shine, mu mun yadda a hukunta kowaye in ya ci mutuncin manzon Allah. Mun yadda ma a je a ɗauko shi tsohon nan ko a ina yake, a kawo shi garin Kano, a haɗa ku a kai ku kotu. Yawa, ga sinan nan, ku ji sinan nan ɗan iska.
أنا عندما أقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم معصوم، نعم النبي صلى الله عليه وسلم معصوم عصمة مطلقة فيما يبلغه عن الله عز وجل. أما في بقية الأمور فالرسول يخطئ ويحصل منه النسيان ويحصل منه الخطأ، إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي.
جزاك الله خير. نفس هذا الموضوع، نفس هذا الكلام رفضته في الشيخ ابن تيمية ورفضته في الشيخ محمد بن عبد الوهاب، رفضت أنه يخطئون، قلت بل فهمنا لهم هو الخاطئ. أنت الآن تؤكد ما قلته أنا.
أنا لا أحيد عما قلته سابقا يا أستاذ عمار. أنا إذا قلت كلاما أقف عنده ولا أتعداه وأعترف به وأقر.
وأنا أشهد لك وأنا أشهد لك بذلك.
أنا لما نعم.
زين.
أحسنت.
حلو. إذا ابن تيمية لا يخطئ والنبي الأكرم يخطئ.
To.
يا أستاذ عمرو، يا أستاذ، أنتم فهمتوني بطريق خطأ.
يلا.
أنا لما
صحح لنا الفهم، صحح لنا الفهم، صحح لنا الفهم.
الفهم.
أي.
أنا أقول لك عصمة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عصمة مطلقة فيما يبلغه عن ربه.
قبل.
أما في بقية الحياة الأخرى فهو يخطئ صلى الله عليه وسلم وهو بشر.
طيب.
والقرآن أثبت له البشرية.
طيب.
قل إنما أنا بشر مثلكم.
هذه فهمناها، هذه فهمناها فضيلة الشيخ. وابن تيمية، وابن تيمية؟
طيب. ابن تيمية لما يأتي ويتكلم في كتبه أو يتكلم ابن عبد الله في كتبه، إنما هم يتكلمون عن رسول الله فيما يبلغه رسول الله عن ربه.
يعني ما يخطئ. يعني ما يخطئ.
فأين الخطأ في ابن تيمية وابن عبد الوهاب عندما يأتون في حديث رسول الله؟
جميل.
ويتكلمون أو يذكرون عن القرآنية، فأين الخطأ؟
جميل. جميل. طيب، ما يخطئ. طيب، في فتاوى، خليك من المنقولات، في فتاوى يخطئ أو لا؟
حتى في فتاوى، لما تلاحظ فتاوى قال قال رسول الله، قال الله، يعني كلها معضدة بالأدلة. فكيف تريد مني أن أخطئ رجل وأنا قرأت كتبه ولم ألاحظ إلا أنه يستدل بالوحيين، الكتاب والسنة، وأيضا هو بلغ مرتبة الاجتهاد فهو مجتهد، وأيضا لو كان أراد.
Kun ji dai abin da ya faɗa a gidan TV fa, a duniya ake hira da shi. Ya ce Ibnu Taimiyya bai ya kuskure, amma shugaban halitta Muhammadu Sallallahu alaihi yana kuskure. Inda baya kuskure a wajen wahayi da ake, amma sauran zai yi kuskure. Amma Ibnu Taymiyya aka ce ba to ya zai yi duk magana zai yi Allah ya ce ba to aka ce a fatawa fa, ya ce a fatawa ma baya kuskure. Wannan shine fa akidar ku. Saboda haka yan uwa musulmi, ba za mu sake yadda wani ɗan iska ya mana hawan kawara ba. Wallahi azimu, Shehu Ibrahim ya gaya mana cewa ala fashhadu anni uhibbu Muhammadan ahabbu ilayya min walidin wa walidi wa nafsi walibal hamali sayuhsabu. Wallahi manzala shine mafi soyuwa a gare mu akan iyayenmu da matayenmu da dukiyoyinmu. Manzon Allah shine mafi soyuwa a gare mu. Saboda haka duk mutumin da ya yi taba janabi manzon Allah, ko ciki ɗaya da muka fito da shi, ko shi ya kawo mu duniya, mun barranta da shi. Mu ba irin ku ba ne, mu ba irin ku ba ne kazamai wanda suke zabar ƙungiya su bar Annabi Muhammadu. Ba mu ba wannan irin ba ne. Dr. Jaki ya ci mutuncin manzon Allah, kuka kai masa gudubawa, kuka kai masa kariya. Gashi kai Lawan Turamon ɗin ka ci mutuncin manzon Allah. Shugabanku yan Izala ya fito ya ce dukkan ku kuna kan barnan da kai. Ya ce dukkan su dukkan ku ahlus sunna, ya ce duk ahlus sunna suna kan wannan kalamun da ka gaya wa manzon Allah munana. Saboda ka kai kake da bakin da kake cewa wai aje inda yake musulman wajen su kai kara. Kai ma naka yana nan, kuma ba za a hukunta kowa a ƙasar nan ba. Wallahi sai an tabbatar da hukuncinka. Billahi la ilaha, kana so da baka so sai an kashe ka. Billahi la ilaha illa huwa. Allahumma salli ala Muhammad sabban zakiya. Allahumma salli ala kahla mardiya. Allahumma salli ala munzu kana fil madi sabiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Eh?